Ka daina ko kuma ki daina haddace kalmomi domin amfani da su. Abin da nake nufi shine haddace kalmomi ba shine ya kamata a ce mutum ya mai da hankali ba. Hadda ma kwata-kwata ba shi bane damuwa. Ya kamata ka mai da hankali wajen sanin ma'anansu kuma da yanayin yadda za ka tsara su ka yi amfani da shi. In dai za ka dinga hadda ne, kamar ka ce ka haddace kalmomi gaba ɗaya ko kuma duk wani kalma ya zo ka haddace shi sai kuma ba ka amfani da shi. To gaskiya zai yi matuƙar wahala in ka zo da ka yi amfani da shi ya zo maka duk da ka haddace shi. Kun gane abin da nake nufi? Amma sanin salon yadda za ka dinga amfani da shi kuma da yawan amfani da shi, shi zai sa baka ko baka haddace shi ba, a lokacin da za ka yi amfani da shi kana neman shi da ka ji ya zo maka cikin ƙwaƙwalwa. Bari in baku misalin yadda za ka dinga karatu. Misali yanzu kalma kamar wannan, bari in sa shi a tsakiya. Sleep, sleep. Sleep yana nufin bacci. So sleep word ne kuma kamar a ce is an action tunda aiki ne. Bacci aiki ne ko ba haka ba? Sannan kuma akwai haka sleeping. Sleeping, wannan sleep ɗin bacci ba, sleeping yayin da kake baccin. So let's assume yau word ɗin da zan koya sleep ne, bacci ko kuma yayin da nake bacci. So abin da ya kamata ka mai da hankali shine possible question da za a yi maka, tambayoyi da zai iya zuwa ko kai za ka yi ko kai aka maka akan bacci. Tunda yanzu na san word ɗin bacci, na san ma'anan bacci sleep ne, ko kuma ina kan baccin yana nufin sleeping. Alright. So idan abin da ya kamata za ka yi shine kamar da kwanaki nake shine zan tambayi, okay, to mene tambayoyin da zai zo mun akan sleep? To sai in fara ma kaina, ni kaina zan fara ƙirƙiro wasu tambayoyi a kaina kawai cikin ƙwaƙwalwa na. Alright. So for example, zan iya ɗaukan, let's assume za mu ɗauki wannan sleep ɗin ko ba haka ba, wannan sleep ɗin bacci. Zan iya tambayan kaina, do you sleep every day? Ko kuma do you sleep when you are hungry? Tambaya ne kawai yanzu yake zuwa cikin ƙwaƙwalwa na. Kun gane tambaya nake ma kaina, shin ina iya yin bacci kowane dare ko kuma kowane rana? Sai in ce do you, sai wannan sleep every day? Tambaya ne. So within wa'innan words ɗin zan fara generating random phrases wanda nan gaba dan to wannan random phrases ɗin ne possible tambayoyi akan abu. Maybe ba sleep bane, maybe wani word na koya, to dole zan koyi abin da random maganganu da dai ya ta'allaka da wannan kalman da na koya a ranar. To sanin wa'innan random abubuwan da kai ta ƙirƙiro a ƙwaƙwalwanka. Yanzu misali na ce do you sleep every day? Shin kana bacci kowane rana? Ko kuma shin kina bacci kowane rana? Kun ga wannan kawai na just kawo tambaya ne. Idan misali ina bacci kowane rana, idan na ga dama baran ce yes. In na ga dama zan ce kawai dan iya cewa yes I do. Simple answer. Kun ga wannan bari na sha sleep ɗin, na cire sleep ɗin kawai. Bari yi ba lallai ne na ce yes I sleep every day ba. Amma kawai zan ce yes I do. Kun gane? So possible questions and possible answers. Possible questions and possible answers. Misali kuma ina son using sleeping ne, zan iya cewa okay. Kamar tambayan da iya zuwa, what are you doing? What is he doing now? Maybe ina tambayan wani ne me yake yi yanzu. Misali zan ce what is he doing now? Tambaya nake tambayan, what is he doing now? Menene yake yi yanzu? To za a iya cewa He is sleeping. Yana bacci. Ba za a ce min "he is sleep" ba. So daga lokacin da ka fara neman random abubuwa, tambayoyi, kai za ka iya zauna ka rubuta tambayoyin da Hausa. Kun gane? Ok, tun da na san bacci ne sleep, alright, sleep yana nufin bacci, amma lokaci yayin da kake bacci. So ka ɗauki first word ɗin, ka rubuto ma kanka tambayoyi da ya shafi wannan abin da ka koya, word ɗin da ka koya da Hausa ma, ka rubuta shi da Hausa. To mene? Ka rubuta maganganu kawai da ya shafi wannan abu. Misali, yaya ne zan yi in bacci da wuri? Kun ga bacci ya shigo. Kawai kai ta cycling bacci, kai ta cycling bacci, kai ta cycling bacci, kai sentence kamar guda 10 ko kuma abu a ranar da ka koyan, ka yi duk abin da zai shafi wannan kalman. So let's assume yanzu ka koyi kalmomi 10 da tambayoyi maybe da answers su da suka shafi wannan kalman da ka koya, misali sleep, bacci. To sai ka je ka fara amfani da shi, ka yi communicating, maybe chatting ko kira, duk abin da za ka yi na ranar ya zama ya ta'allaka da wannan kalma. Ka yi ta maimaita shi, ka yi na yawan shi. To wallahi daga lokacin da ka zo za ka yi turancin, in dai ka saba yin, yanzu maybe yau ka yi ɗaya, gobe sai ka nemi wani kalma daban, sai ka sake creating wannan, ko kuma ko a sati kana yin sau uku ne kawai, kana zaɓen kalma uku kacal, ka san wasu questions da random answers a kan shi. To na rantse maka, in ka zo za ka yi, already bakin ka ya riga ya saba da faɗan shi. To kana ana tambayan ka, "Do you sleep yesterday?" Shin ka yi bacci jiya? Automatic dama ka taɓa tambayan kanka wannan question ɗin, shin ka taɓa bacci jiya? So in ka yi bacci da aka ce, "Yes, I do," eh, to already ka san answer. So ba bakin ka ya riga saba faɗa tun a wannan lokacin da kai ta gwagwadawa. So a yayin da ka zo za ka ba da ansa, da ka ji ma ya zo maka a bakin ka, ba sai ka tsaya kana wani tunanin ai yes, yes, eh kenan, I, eh ni, do, na tabbatar. To kafin ka ba mu wannan mutumin ansan, wallahi ya gaji ya tafi abin shi, saboda bari tsaya yana jiran kwakwalwanka yi tunani a kai ba. Amma in bakin ka yana faɗa, automatically zaka ba wai hadda bane. Kar ka yadda ka mai da karatu hadda. In kuna hadda, zaka tara karatu a kwakwalwanka, amma ba wai question and answer da zo ana maka ba, jarabawa bane da abu ne real life da people da ka communicating. So I think this is very important, kuma I hope dai kun gane system na karatun. So sai mu haɗa wani video na gaba. Ni na ku Idris. Thank you very much.